Yankin jihar Karfuz cikin bakar masarauta. Cikin tsantsar fushi da tafasar rai ta ƙarasa bakin ƙofar da ke sada mutum da cikin gidan nasu. Tsaye ta yi kama a bakin wurin, yayin da su kuma wayannan 'yan matan bayin da dakarun suka yi saurin zube gwiwoyinsu a ƙasa. Biƙar da hannunta ta gefe ba tare da ta ce komai ba, yayin da idanuwanta kuma da ɓacin rai mayar da su ja suka kasance kafe akan ƙofar da ke kallon su. Da sauri wannan badakarin ya taho da baya da baya har ya ƙaraso inda take, tukun ya zube gwiwoyinsa a ƙasa yana mai durƙusa da kai ƙasa. Kana ya sanya hannu ya zaro takobin nan nata, yana mai ɗora mata ita akan tafin hannu. Damƙe ta da ƙarfi fiye da irin riƙon da take mata a baya, yayin da shi kuma wannan badakarin ya yi saurin miƙewa yana mai juya baya ya koma inda yake tsaya. Cikin tsantsar izza ta fara ɗaga ƙafafuwanta da suke fitar da sautin gwalagwalai, tana mai dosar ƙofar da ke kallonta. Ta tsaya a daidai lokacin da ta ɓulla a cikin tafkeken falon da yake zagaye da kayan alatu tare da tambarin masarautar tasu ta ko'ina a cikinsa, saboda abin da idanuwanta suka gane mata daga shigar tata. Sosai kanta ya kulle mamaki da tunanin abin da ya kawo su cikin falon su a wannan lokacin yayi matuƙar ɗaure mata kai. Ta yadda har ta kasa buɗar baki ta yi magana kamar yadda ta kasa ɗaga ƙafa ta gaba. Cikin tsantsar fushin da bata taɓa ganin sa a cikinsa ba tun lokacin da ta zo duniya ta gansa a daidai lokacin da ya juyo barin da take, yana mai watsa jajayen idanuwansa cikin nata. Wata irin faɗuwar gaba ta samu kanta a ciki saboda tunda take bata taɓa ganin idanuwansa sun sauya haka ba, yayin da shi kuma ya fara tunkaro inda take cikin takunsa wanda yake nuni da shi ɗin kowaye. Fuskarsa a matuƙar ɗaure. Rawa jikinta ya kama yi saboda yadda ta ga ya nufo ta gadan-gadan, abin da tunda take bata taɓa tsintar kanta a ciki ba, wato tsoron da ya ziyarci zuciyarta yanzu. Take tsaya a gabanta yana mai ɗan rankwafowa, ya rage tsayinsa, fuskarsa ta kasance daidai ta fuskar. Tukun ya buɗe baki yana mai faɗin, shin ashe dama har akwai lokacin da zai zo wanda ya za ta yaƙi ubanta? Wato ke yanzu har kin yi girman da za ki iya ja da ni, sannan ki rushe min ginin da na ɗauki tsawon shekara da shekaru ina yin sa? Shin kin san kalar hanyar da na bi kuwa kafin na samu wannan mafitar da ke kike shirin wargaza ta yanzu? Ya faɗa cikin ƙaraji, jajayen idanuwansa duk sun yi waje, yana mai kafe ta da ido. Yayin da ita kuma jikinta ya ɗauki wata irin kakkarwa, hankalinta idan ya yi dubu sai da ya duka ya tashi. Domin ko kaɗan bata fahimci inda maganar mahaifin nata ta dosa ba, balle har ta gano kalar laifin da ta aikata masa. Sake gyara tsayuwa ya a gabanta yana mai sake fuskantar ta, fuskar nan tasa babu alamun rahama tattare da ita. Tukun daga bisani ya sake buɗe baki yana mai faɗin, labarin dogo ne, tarihin murɗaɗɗe ne, al'amarin kuma mai girma ne, sannan kuma rikitacce ne wanda ya fi ƙarfin iko na. Tsawon shekara 30 kenan da Ubangiji mai girma Gargabilu ya samar min da mafita, amma sai gashi rana tsaka ‘yata ta ciki na tana shirin rushe duk mafitar da aka samar min kafin wanzuwar cikinta a gidan duniya. Ya faɗa yana mai sake watsa idanuwansa cikin nata. Cikin tsantsar ruɗu da firgici Gimbiya Tasmir ta buɗe baki tana mai faɗin, tuba nake ya kai mahaifina, tuba nake ranka ya daɗe. Labarin ka ya zo min a tayar da ba zan taɓa fahimtar me yake nufi ba. Karatunka ya girma ƙwaƙwalwa Gimbiya Tasmir, ta yarda har yake shirin tarwatsa ta. Nazari na da hangen nesa na ba kai gurin da Karatunka ya girma ƙwaƙwalwar Gimbiya Tasmir ta yadda har yake shirin tarwatsa ta. Nazari na da hangen nesa na bai kai wurin da kake son ya je ba. Na roƙe ka da abin bauta Gargabilu, ka taimaka ka min yadda zan ɗauka. Ta ƙara shi maganar cikin wata irin murya tana mai girgiza kai, yayin da manya-manyan idanuwanta kuma suka sake rikidewa suna masu komawa kamar garwashi don firgici. Juya mata baya yayi ba tare da ya tanka mata ba, tukun yayi taku ɗaya, biyu zuwa uku daga wurin da yake. Kana ya sake juyowa yana mai kafe ta da jajayen idanuwansa, tukun ya sake ɗaga labba cikin kakkausar muryarsa yana mai faɗin, Na same ta ta tsatsauriyar hanya ce ba sauƙaƙƙa ba. Na same sa a lokacin da na fitar da tsammanin samunsa. Na same sa ta hanyar taimakon abin bauta Gargabilu. Ba da ban haka ba, da ko ke ba a samu wanzuwarki a duniya ba, balle har a kawo yau. Ya ƙara shi magana yana mai fara ɗaga ƙafafuwansa ya doso inda take. Tsaye sake yi a inda ya tsaya tun farko, wato gab da ita, tukun ya sake saita idanuwansa cikin nata. Sannan ya buɗe baki cikin kaushi yana mai faɗin, umarni ne nake baki ba shawara ba, ki gaggauta zuwa ki kwance yaron nan tun kafin komai nawa ya lalace, domin ko wannan yaron da kike gani shine gaba ɗaya duniya ta, sannan kuma shine duniyar ki. Wannan yaron ne da kike hukuntawa ba da ban samuwarsa ba, da tuni babu sauran tarihin bakar masarauta a yanzu, da tuni kafaffen tarihin mu ya rushe, da tuni labarin mu ya shafe. Da haka na baki daƙiƙa ɗaya Daga 1 zuwa 5, kar ki kuskura ki bari su kai 6 balle har su tsallaka 10 ba tare da kin kwance sa ba. Muddin kuwa kika watsar da magana ta, to ina mai tabbatar maki da ke kanki ƙarshen ki ya zo, sannan kuma babu mu ya shafe. Domin ko faɗan ba ni kaɗai ya fi ƙarfi ba, hatta da abin bauta Gargabilu ya fi ƙarfinsa, cewar barka boka mai wutar kasko. Ya ƙarashe maganar da ƙarfi tukun ya janye kansa daga saitin fuskarta. Kana ya juya cikin takunsa wanda yake nuni da tsantsar jarumtakarsa ya fita. Sarki Barbari kenan, shugaban bakar masarauta wanda yake akan karagar mulkin tsawon shekaru 40 baya kenan har kawo yanzu. Sarki mai tsantsar girman jiki da kauri. Sarkin da sautin tafiyarsa kawai ke razana zuciyoyin al'ummar da suke ƙarƙashin mulkinsa. Wani irin tashin hankali Gimbiya Tasmir ta samu kanta a ciki, irin wanda tunda ta zo duniya ba ta taɓa riskar kanta a ciki ba. Ɗan ƙafafuwanta ta fara yi tana mai zaga tankasheshen falon da ya kasance tsid da shi. Kanta a sama tana kallon rufin falon. So take ta gano inda zantukan mahaifinta suka dosa da kuma abin da suke nufi, amma gaba ɗaya ta kasa. Ko kaɗan bata fahimci inda tsauraran kalamansa suka dosa ba. Abu ɗaya kawai da ta sani shine ransa ya yi matuƙar ɓaci, irin ɓacin da bata taɓa tunanin ganinsa a cikinsa ba. Tunda take da shi bai taɓa yi mata ko da tsawa ba saboda irin mugun ƙaunar da yake mata. Amma sai gashi yau har ihu ya mata a cikin kunnuwanta akan wani ƙasƙantaccen bawa mara galihu. Dunkula tafin hannunta ta yi da ƙarfi bayan ta rantse idanuwanta saboda yacce sautin muryar mahaifin nata take ta mata amsa kuwa a cikin kunnuwa yana faɗin, na baki daƙiƙa ɗaya daga 1 zuwa 5, kar ki kuskura su kai 6 balle har su tsallaka 10 ba tare da kin kwance sa ba. Ina ta yaya ma shin me hakan ke nufi kenan? Ta faɗa da mugun ƙaraji, idanuwan tana furfutowa waje yayin da jijiyoyin kanta suka fito suka yi raɗa-raɗa akan goshinta. Tukun daga bisani ta fara ɗaga ƙafafuwanta cikin sauri tana mai dosar hanyar da za ta sada ta da waje. Takwabinta ta damƙe a cikin tafin hannunta har kuma lokacin kalaman mahaifin nata ba su daina mata amsa kowa a cikin kunnenta ba. Tana fita daga gaba ɗaya bayi da dakarun da suke aiki a cikin harabar wurin suka zube wanwar a ƙasa suna masu yin rubda ciki. Amma sai dai ko inda suke bata kalla ba balle har ta tsaya cak kamar yadda ta saba. Ta shige wata gaba cikin sauri kamar ta kifa ƙasa. Cikin tsantsar sauri dakarun nan nata suka mimmiƙe tsaye saboda ganin da suka yi ta shige ba tare da ta tsaya sun gama gaishe ta ba balle har ta bawa mariƙi takobinta su yi gaba. Da sauri suka fara ɗaga ƙafafuwansu suna masu dosar inda ta yi, sai dai tun kafin su ƙaraso wurin da take, ta yi saurin ɗaga musu tafin hannunta sama tana mai dakatar da su ba tare da ta ce ƙala ba. Tukun ta ci gaba da ɗaga ƙafafuwanta tana mai dosar inda wani garken dokuna suke. Bata dakata ba har sai da ta cimma gaban wani dirkeken bakin doki da yake a tsaye yana cin ciyawa. Wani irin mugun tsalle ta buga tana mai ɗanewa kansa, tukun ta sanya hannunta na hagu tana mai damƙar linzamin da ke rataye a wuyansa da shi. Kana ta sa dunduniyar ƙafarta tana mai dukan cikinsa da matuƙar ƙarfi da ita. Wata irin haniniya dokin ya saki da matuƙar ƙarfi, tukun ya zabura da mugun gudu yana mai dosar yamma. Gudu yake ba gudun wasa ba, yayin da ita kuma Gimbiya Tasmir ta kasance zaune a samansa. Jajayen idanuwan ta kafe akan hanya, yayin da iska ke kaɗa mawayacin baƙin gashin da ke kanta yana tashi sama. Ga kuma jibgegiyar rigarta da 'yan matan baya ke ta aikin riƙewa ɗazu da take ta faman tashi sama ita ma, saboda irin tsantsar gudun da dokin yake yi. Cikin lokacin da bai wuce daƙiƙu 3 ba, duka suka bayyana a daidai bakin ƙofar ɗakin azaba. Can dokin ya tsaya a wurin saboda yadda ta matse linzamin da ke jikinsa da hannu. Sakin linzamin dokin ta sannan ta durgo daga ƙasa zuwa ƙasa. Kana ta miƙar da takobin da ke ɗauke a hannunta tana mai nuna ƙofar nan da ita. Sannan ta buɗe baki cikin tsantsar sauti tana mai faɗin, Gargabilu! Take a gurin ko ƙofar nan ta fara ɗagawa sama har ta buɗe duka. Wani irin baƙin hayaƙi ne ke fito daga ɗakin da matuƙar gudu. Saka takobin ta ta ƙasa ta yi tana mai cake tsininta a cikin ƙasa. Tukun ta sake rimtse idanuwanta tana mai yin wasu irin surutai. Sannan daga bisani ta buɗe su tana mai buɗe tafin hannun nata ta watsa abubuwan da suka bayyana a cikinsa zuwa cikin ɗakin. Take haske ya bayyana a cikinsa, sai dai kuma duk da haka yaƙin nan da ke fitowa bai fasa fitowa ba da matuƙar tururi. Ɗan ƙafafuwanta da ta fara yi tana mai matsawa jikin ƙofar. Sake rumtse idanuwanta ta yi tana mai dunƙule tafin hannunta, sannan ta sake buɗe baki tana mai faɗin, rai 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 bu hori da tsantsar ƙarfi. Take a gurin hayaƙin nan duka ya ɓace ɓat, tukunna ta juya baya tana mai zuwa ta Binciki takobinta daga cikin ƙasa da ta cake ta, sannan ta juya tana mai sake nufar cikin ɗakin gadan-gadan. Tsaye yake a jikin ƙarafan nan da yake ɗaure jikinsa, jikinsa na ta faman karkarwa yayin da gumi ya jiƙa sa ya masa sharkaf yadda ka san wanda aka tsamo daga cikin ruwa. Banda layi da girgiza kai babu abin da yake iya yi, sai kuma buɗe baki da yake da ta aikin yi. Gaba ɗaya leɓunansa sun bushe sun yi baƙi da su. Kallo ɗaya zaka musu ka fahimci ba ƙaramin jigatuwa ya ba, saboda yadda duka yanayin halittarsa ta sauya. Ci gaba ta ƙafafuwanta ta yi tana mai dosar wurin da yake. Sai da ta je har gab da shi tukunna ta ja ta tsaya tana mai ƙare masa kallo, yayin da shi kuma har lokacin kansa ke ɗage a sama yana ta faman aikin girgiza sa. Shiru ta ba tare da ta ce komai ba, sai kawai idanuwa da take ta bin sa da su, tana mai jin tamkar ta shaƙe masa wuya ya faɗi ya mutu. Ko ta ji sassaucin baƙin cikin take ji a cikin ranta sanadinsa. Sauke kansa ya fara yi ƙasa-ƙasa har ya sauke idanuwansa duka a cikin nata. Wani irin murmushi ya ƙaƙalo yana mai jifata da shi duk da irin wahalar da yake ciki. Kana daga bisani ya buɗe baki cikin muryarsa da take tsantsan rawa saboda azabar da ke sauka a jikinsa, yana mai faɗin, "Gimbiyar mu, gimbiyar baƙar masarauta. Ya da dawowa yanzu kuma?" Ya ƙara shi magana yana mai sake jifanta da murmushi, yayin da har lokacin kuma gumi ke ci gaba da tsatsafowa ta kowace kafar gashi da ke jikinsa. "Kai ɗin wane ne? Waye ubanka? Wace kuma uwarka a cikin bakar masarauta da har kake ja da iko na?" Ta faɗa cikin ƙaraji tana mai sanya idanuwanta a cikin nasa. Ita murmushi ya wani murmushi ya sake yi yana kallonta tukunna daga bisani ya buɗe baki yana mai faɗin, "Abin da na daɗe ina son sani kenan tsawon shekara da shekaru a cikin bakar masarauta. Amma ba damuwa, tunda har ke ma kin buƙaci ki sani yanzu, shikenan na barki da aikin nema. In ya so duk randa kika gano ko su waye sai in zo in faɗa ki faɗa min su nima." Ki ƙara shi magana yana mai zaro harshe, ya lashi busassun leɓɓansa. Har kuma lokacin bai fasa jifata da murmushin da yake aikin yi ba. "What? Na baki daƙiƙa daga 1 zuwa 5. Kar ki kuskura su kai 6 balle har su tsallaka 10 ba tare da kin kwance sa ba." Muryar mahaifinta ta sake dukan kunnenta da matuƙar ƙarfi ta yadda har sai sanadin tsinkewar magana da take kan yi ba tare da ta kai ta ba. Danna lips ɗinta na ƙasa ta yi cikin baki tana mai taune sa da mugun ƙarfi tare da kafe bir da jajayen idanuwanta da suke sake rikidewa. Tukun daga bisani ta ɗago takobinta sama tana mai nuna ƙafa ƙarafan da yake ɗaure a jikinsu da ita, sannan ta buɗe baki da matuƙar ƙarfi tana mai yin wasu irin surutai. Ko rufe baki bata kai ga yi ba, ƙarfen nan suka fara buɗewa, wani irin sauti na tashi. Tim kake jin ƙarar faɗuwar biyar ƙasa a lokacin da ƙarafan suka gama sakin jikinsa. Wani irin nishi yake saki yana daga kifi a ƙasa, yayin da ita kuma ta juya tana mai dosar hanyar waje cikin tsantsar sauri. Banda sautin ƙarar sarƙoƙin gwal ɗin da suke sanye a ƙafarta, babu sautin da ke tashi a wurin. Da sauri shi ma Bir ya fara jan jiki yana mai bin bayanta gudun kar ta sake rufe su a cikin ɗakin. Tana ficewa bata tsaya wata wata ba, ta daka tsalle tana mai hayewa saman dokin nan. Tukun ta daga takobin da ke riƙe a hannunta tana mai nuna ƙofar da ita. A kuma daidai lokacin shi ma Bir ya fito waje da jan jikin da yake yi yana ta faman sakin nishi da ƙarfi. Sosai farar fatarsa sai wani irin dabbara dabbaran baki a wurare daban-daban, yayin da jajayen labbansa kuma suka yi wani iri duk ta sanadin wahalar da ta basa da wuta. Dogo ne sosai mai ƙira ƙarafa, yana da faffaɗan ƙirji wanda yake cike da kwantaccen gashi mai matuƙar taushi a kansa. Yana da daradaran idanuwa tare da dogon hanci da shi akan fuskarsa, sai ɗan ƙaramin bakinsa kuma da ya kasance ɗauke da jajayen leɓɓa da suke matuƙar ƙara masa kyawu suma, yayin da sumar kansa suma kuma ta kasance malawaciya mai matuƙar taushi da santsi. "Gargabelu!" ta faɗa da ƙarfi tana mai nuna ƙofar da takobin. Take kuwa ta koma ta rufe gam, tukun ta sanya hannun hagunta tana mai jan linzamin dokin tare da sa dunduniyar ƙafarta ta daki cikinsa da ita. Haniniya dokin ya ƙara saki tukunna ya fara ɗaga ƙafafuwansa yana mai ƙara danna kansa gaba. Bata tsayar da shi ba har sai da suka ɓulla wani wuri da yake da dogayen bishiyu tare da duwar watsu ta ko'ina. A gefe kuma ga wani tafkeken ruwa da yake ta faman tahowa daga saman wani dutse yana sauka a cikin wani ƙaton rami. Durowa ta yi akan dokin tukunna ta samu wuri da yake da yashi tana mai cake takobinta a gurin. Kana ta fara dosar inda wani dutse yake gaban gadan. Jajayen idanuwan ta kafa a kansa. Sai da ta je gab da shi tukunna ta ja ta tsaya cak. Kana ta rumtse idanuwanta da ƙarfi tana mai dunkule duka tafukan hannayenta. Kai ina Ba zai yi ba wallahi, ta faɗa da matuƙar ƙaraji tana mai girgiza kanta. Tukun daga bisani ta buɗe idanuwanta da suka sake rikidewa suna masu ƙara yin jajajar. Sannan ta fara ɗaga ƙafafuwanta tana mai komawa wurin da take takobinta. Bincikanta ta yi da ƙarfi a daidai lokacin da ta je wurin, tukun ta sake ɗaga ƙafafuwanta tana mai dosar gaban ruwan nan, idanuwanta ƙura a kansa. Yau kimanin shekaru 22 da wata 2 da kwana 2 da zuwa na duniya, mahaifina bai taɓa yi min koda kallon banza balle har ya yi min tsawa sai yau. Shin wai ɗin wane ne ma? Me gare shi? Wane kalar tarihi ne da har zai hana hukunci na yin aiki a kansa? Ina, hakan ba zai taɓa yiwuwa ba wallahi, ta faɗa tana mai tsayawa a gaban ruwan, idanuwanta ƙura a kansa. Tukun daga bisani ta ɗaga takobinta tana mai nuna ruwan nan da shi, sannan ta buɗe murya cikin sauti tana mai faɗin, "Sharama!" Take wata tamfatsatsiyar macijiya ta bayyana a cikin ruwan, kan ta fashe tana mai karkaɗa harshe. "Sharama!" ta sake faɗe da ƙarfi tana mai nuna gefen ruwan daga waje da takobin. Wani irin tsalle macijiyar nan ta daka, sai ga ta tadara a daidai wurin da ta nuna da takobin tana mai karkaɗa harshenta. Yayin da ita kuma ta sake neman wuri ta cake takobin. Kana ta fara ɗan ƙafarta tana mai dosar inda macijiyar take gadan-gadan. Hannu ta sa ta damƙe kanta da matuƙar ƙarfi tana mai zaro idanuwanta bayan ta durƙusa a gabanta. Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ni Mami ba nake muku fatan alkhairi kamar.